Sharif, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda to ka mayar da hankalinka tunda dai ka fi so masa raina ka ko ka zo ka ɗauki abincinka. Ina shi Hallirun ne? Wallahi bai dawo ba inna. Ina tunanin yana kan hanya yau yayi dare. Ya bata amsa yana nufa hanyar ɗakin Umma Jummai da aka jera abinci kowa an zuba mishi nashi. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Umma Jummai da ta fito ita ma daga ɗakin nata ta ɗauko miyan tuwo sai ta aje tana cewa ni ma abin da nake ta zici-zicin tambayar ka kenan, na ga yau ka dawo ma ban da shi. Eh Umma yana da sauran gyara ne ma a gareji shi yasa ma ya zauna. Ya ce gobe ba zai leƙa ba, gwara ma ya ƙarisa yau. Tom shikenan. Ɗauki naka. Gahi nan ka zuba miya. Burin Maryamu ta fito tana cewa ina nawa ne ma. Harara ta samu a wurin inna. Shi kuwa Bashir sai ya ce kin dafa ne? Kin dafa kin ajiye ne da zaki tambaya ina naki? Kai dai kan baka jin magana ko? Wallahi ka cika neman tsiwa, in ji Umma. Inna kuma sai ta ce ki bar shi kawai, dama raini yake so. Dariya shi kuwa yake yi tunda dai ya saba, akwai shi da neman tsokana, bare dama sako da sako suke da Maryamu, kullum sai an ji su da ita. Su yi ta cacan baki tunda dai ba za ta iya shiru ba, shi kuma ya samu damar rankwashin kanta kenan, yana faɗin ai ta raina shi tunda dai yana faɗa tana faɗa, ai ma tana kallon ƙarfin su ɗaya. Haka suka saba ko yaushe, dama shi babban burinsa ya zai ya more ta, shine damuwansa, abin da yake so kenan. Wannan kenan. Bayan an yi sallar isha'i duk sun zauna suna hira tsakiyar gida har da su ma baba tunda dai haka suke yi. Maryamu da Bintu har su sun ma manta da abin da ya faru tunda dama sabon su ne haka. Lokaci ɗaya za su yi faɗa kuma lokaci ɗaya za su shirya. Sun matsa gefe sai hira suke suna ɗan kuskus ɗinsu tsakankanin su. Baba ya ce ku taso ku dawo nan mu yi magana da ku. Hakan ne yasa suka taso suka zauna akan tabarma wanda ma su da baba suke. Taburman da yake kusa wanda na baba yake. Hakan ne yasa bayan an zauna ya kalle su ya ce ke Maryamu da ke zan fara magana, kina da wanda kike so ne? Baba ta fita tana ɗan zara idon ta waje. Ina jinki, faɗa min mana, domin aure zan yi muku tunda na gaji da shirun nan naku. Ku ba karatu ba sannan ba aure ba, don haka ma lokaci yayi da za ku fita da mazaje da kuke so sai a yi muku aure in huta, in ya so ma sai haɗa da na suna zero kawai. Allah zai hore mana domin dai hakan shine zai fi sauƙi in muka haɗa ga baki ɗaya aka yi auren a lokaci ɗaya. Umma Jummai ta ce gaskiya ne malam, hakan ma yayi wallahi, ni ma abin da na yi tunani kenan tunda dai zaman kawai dai suke duk sa'annin su ma sun yi aure ban da su, karatun nan dai sai sun yi tunda dai sun yi iyayen su aure shi ya kamace su yanzu. Turo baki Maryamu ta ce wallahi baba ni ba na son aure yanzu, karatu nake so, ni ma ina son yi karatu mai zurfi. Idan ma za a bar wa wani ya yi karatu ai ba za a bar ki ke ba a wannan hali naki, in jiya Ashiru yana bankama mata harara, ji yake kamar ya zo ya mammoje mata fuska. Sai ta ce yaya to ya Ashiru mene ni kuma wallahi ba abun da ne kuma ma ban da saurayi ma ai. To ai ni ina da shi tunda dai ke ba kya da shi, in ji baba yana kallon ta tare da cewa na faɗa miki babu wani karatu da zaki ko gwara ma tun wuri-wuri ki fito da mazajen aure, in Allah ya yarda Allah ya hore za haɗa auren ku a huta. Inna da Umma suka da baki wajen furta Allah ya tabbatar da alkhairi. Ita kuwa Maryamu sai faman zumbura baki take kamar ma yadda ma ta saba tana kunkune amma ta kasa furta abun da ke a ranta. Bashir ya ce ya dai Maryamu, akwai magana ne? Akwai fa magana a bakinki, ko auren ne ba kya so? Aiko ko ba ta so sai an yi shi, domin ni ma na gaji wallahi. Wata rana sai ta jawo mana abun da ya fi ƙarfinmu, in dai wannan yarinya ce. Aure za a yi mata tunda haka ta zaɓa. Innarsu ta faɗa hakan cike da jin haushin halin Maryamu da ta fita zakka a gidan nasu, tana yin abun da ta ga dama. Ita ma sai ta tashi tana wucewa ɗaki tare da cewa wallahi ni dai kan har ga Allah bana son aure, babu wanda zai yi min aure sai na yi karatu mai zurfi na zama shugabar ƙasa ma gaba ɗaya kamun nan a yi min aure. Ni ba wani aure da nake so.
Sai maganan nata ma ya ba su dariya ga baki ɗaya a lokacin. Duk da ma ba magana ba ne ake na dariya, amma su abun ya ba su dariya. Baba ya ce, ina ruwan mashirmaciya, kya yi gidan mijinki amma ba a nan ba mai ramo. Ni ma ina da ɗana irin Bashir. Sai dariya suke, haka suka zauna cikin raha suna ta hira. Daga ƙarshe samarin ne ma suka so zamewa suna shiga ɗaki, kowa yana kama gabansa. Ita ma Bintu tuni ta wuce ɗakin su. Lokacin har Maryamu ta yi bacci tun da kasa ce ba ta tsawon hira, sai dai ma ka ji tana ta jan rago. Rufe musu kofan ta ita ma ta haye nata katifar ta kwanta. Washe gari bayan su baba sun tafi wurin aiki, Maryamu ta zauna tsakiyar gida tana ta masu inna rashin kunya. Alƙur'an ba a isa a yi mata aure ba, sai dai ta gudu kowa ma ya rasa ta. Ita wallahi ba za ta zauna ba, ba wani dalilin da zai sa za ta yi aure yanzu. Inna ta ce, to in kin fasa dan ubanki ki gudu. Ko akwai wanda zai neme ki ne kike tunani? Ki tafi mana yanzu ma tunda ba a daura miki kafa ba, ba wanda ya daura miki igiya kafa, kama hanya ki tafi ko? Ga hanya nan a shimfiɗe, tafi dan ubanki. Na rantse inna ba za a yi min aure ba, kuma kuna ganin wasa ne, sai na aikata abin da na ce. Ta miƙe tana ɓata rairai da cewa haka kawai wallahi ba zan yarda ba, babu wanda zan kawo bare ma a yi min aure. Umma Jummai ta ce, to wai ma mu ina ruwanmu da kika zo ma kika ta samu a gaba ma kina yi mana rashin kunya iye? Ki bari don Allah, na kusa karya ta ne a gidan nan, kuma billahi lazi in ma baki wasa ba ko sai na saba miki. Ki bar gani wai muna zama kina gaya mana abin da ya fito a bakin ki muna saurara, to wallahi za mu saka kafan wando ɗaya ni da ke a cikin gidan nan. Babu dalilin da zai sa ki zauna kina yin abin da kika ga dama, mu zuba miki ido muna gani. Kin ji ko? Kin ji abin da nake faɗa ko? Shegiya mai baƙin aniya. Shiru ta yi bata ce mata komai ba, saboda ganin yadda inna take kallonta, ta san ma tsaf za ta ci ubanta. Sai ta wuce ɗakin su, bata ma bi ta kanta ba, bata ma bi ta kan Bintun da ke zaune tana ta tsintan shinkafa ba. Hijabinta ta ɗauka za ta fice, amma sai inna ta ce, kar ma ki fita a gidan nan Maryam, wallahi kafanki ta fita a gidan nan ko za ki ji a jikinki. To inna, ni fa ba wani wuri zan je ba fa, gidan anti Ummita zan je. Dama ta ce in zo in taya ta gyaran ɗakin ta ne. To ba za ki je ba, tunda yawon kike so, zo ki wuce ki je ki ɗauki ki zauna min a shago. Babu yanda ta iya, haka ta wuce ta ɗauko ki ɗin, tana fita ko ta zarce gidan anti Ummitan ba tare da ta shiga shago ba, kuma ta gudu da ki. Ko da ma an zo sayan abu, to babu wanda zai samu makullin da zai buɗe shi inda ake sai da kayan shago. Tana cikin tafiya tana rera waƙa, sai turmune fuska take yi, amma haka ma bai sa ta cire takalmin ba. Har ta kusa isa gidan anti Ummita sai ganin Jamilu ta yi a gabanta yana kiranta. Ja ta yi ta tsaya tana cewa, lafiya? Wannan wani irin halin karnukanci ne da zaka zo kana shan min gaba? Kana da mind? Halin karnukanci ne na zo in nuna miki yanzu kuwa, tunda ke ba kya da mutunci, yanzu zan nuna miki kin taɓa wanda ya fi ƙarfinki. Zan yi maganin rashin kunyarki a yanzu ba sai an je an jima ba. He he he, uban kuturu kuwa yayi kaɗan. Wallahi mai magani na a ƙauyen nan ko to sai ya shirya. Jamilu na fi ƙarfin ubanka ma bare kai, banza bazarawa wa jaki. Ta faɗa cikin tsiwa da rashin kunyarta. Ai kuwa hakan ne ya harzuka Jamilu, ya watsa mata mari tare da ƙoƙarin fincike mata gele, yana cewa daga yau ba za ki sake marmarin zagin wani a ƙauyen nan ba. Abun da kike takama da shi da tashin rashin kunyar taki yau sai na raba ki da shi. Sosai Maryamu ta tsandara ihu saboda yadda marin ya shige ta. Lokaci ɗaya suka soma kokowa da shi saboda ganin yadda yake ƙoƙarin fincike mata gele. Ihu ta dinga yi zubawa tana zamewa a ƙasa a wurin, tana zagin shi, tana faɗa masa abun da ta ga dama. Shege ɗan iska tsinanne. Ihun nata ne fito da anti Ummita da mijinta, tunda dai babu nisa da wurin. Suna jin ihun da karaɗe wurin gabaki ɗaya. Da sauri suka fito suka ga abin da ke faruwa. Sai mijin anti Ummitan ya nufe shi da sauri yana kiran sunansa. Hakan ne yasa Jamilun ya dakata daga abin da yake shirin yi, sai huci yake yana haki. Kai kana da hankali? Me ya faru ka kama yarinyar mutane kana jibga haka eh? Tuni anti Ummitan ta zo ta kama Maryamu da ke ta kuka har da masu majina. Cikin rashin hankali take duba ta saboda ganin yadda magelinta ya yi gefe har ya yaga mata gefen riga. Kafin ka ce mai mutane sun taru a wurin, saboda yadda Maryamu ta ƙi yin shiru sai ƙara bolum ɗin kukanta take yi, tana yi tana zagin shi tare da bayyana musu cewa fyaɗe ne ya ce zai yi mata. Shi kuma Jamilu ya ce ƙarya ne, rashin kunya ta yi masa, har zagin mahaifinsa take yi, shi kuma ba zai iya jurewa ba, shi ne kama dukanta.
A fusace Ummita ta ce, don ta zage ka shine zaka ga ya ga mata riga har ka cire mata gyale, me hakan ke nufi eh? Ganin abun na son zama rigima babba shi yasa Lado mijin Ummita ya ce a wuce kawai dai wurin mai gari sai a yi sulhu a can. Tunda sosai Maryamu take kuka tana cewa wallahi ba za ta yadda ba sai an bi mata haƙƙinta. Sai birgima take a wurin tana ta ihu tana ta cewa ya ce zai mata fyaɗe, ya ce zai yi waye mutu waye dawo, sai ya kalli ƙaryan ƙaryan waye waye. Da ƙyar Ummita ta rarrashe ta ta ɗaga ta aka wuce wajen mai gari da ita. Mutanen anguwa sun taru har labari ya je wa su inna a gida an ce ga halin da Maryamu take ciki. Inna ta ce ba za ta je ba. Tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan doka, tunda ba ta jin magana ta je ta yi duk abin da ta ga za ta iya yi. Sai Umma Jummai da suka fito da Swaliru zuwa ƙofar gidan mai gari domin jin ba'asi. Lokacin har an kira baba a bakin kasuwa tunda a can yake kasuwancinsa, yana da shagon provision. Yanzu ya daina zuwa birni ya buɗe nashi a cikin ƙauyensu. Dama tun farko rikon shago yake yi a kasuwar Tudun Wada da ke cikin gari. Yanzu kuma alhamdulillahi Allah ya buɗe mishi ya katafarin shago ya buɗe, babu abun da baya siyarwa a ciki. An taru sosai aka ce ma Maryamu ta faɗa abin da ma ya haɗa su, tana kuka ta sanar musu cewa kawai dai ta tafi ya sha gabanta akan wani, wai tun da dai ta ƙi ta amshi soyayyarsa sai ya yi mata fyaɗe kowa ma ya guje ta a ƙauye, wai sai ya yi maganin rashin kunyanta. Sai ta ƙare magana tana ɓarkewa da sabon kuka, har yanzu ma babu ko ɗigon hawaye kuma a idanuwanta da take kuka ɗin. Salati mutanen wurin suka ɗauka har da ma mai gari. Jamilu ko tuni ya soma rantse-rantsen ƙarya ne ba haka ba ne. Ummita ta ce wallahi ranka ya daɗe gaskiya ce, saboda tare da mijina muka fito muka ga yana kokowa da ita har ta faɗi ƙasa amma bai ƙyale ta ba. Ga riganta nan ma shaida inda ya yaga mata. Ta faɗa tana buɗe wurin da ya yage. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abun kunyar da ka ɗauko mana kenan Jamilu? Wannan wani irin badakala ne. Abun da muke yaƙi da shi a ƙauyen shine a gidana za a samu mai wanda yake ƙoƙarin aikatawa? Na rantse da Allah baba ban aikata ba, wallahi ban yi mata komai ba. Jamilun ya furta yana hawaye. Yi min shiru mutumin banza kawai, ai dole doka ta hau kanka. Kuma daga yau babu kai babu yarinyar nan. Duk sanda aka ce ko magana ce ta haɗa ku ko zaka ga yadda za a yi maka. Hukunci kuma dole zaka amshi sakamakonka tunda ma baka fi kowa ba. Ehen. Sai ya dubi Maryamu ya ce ki yi shiru kin ji, insha Allahu za mu ɗauki mataki akan shi, hakan ba zai sake faruwa ba. Malam Haruna muna roƙon afuwarka akan abun da ɗana ya yi wa ‘yarka, a yi haƙuri don Allah. Babu komai ranka ya daɗe, dama yara ka haife su ne ai baka haifi halinsu ba. Idan da laifin Jamilu har da ma laifin Maryamu. Sai ɗan ja numfashi tare da cewa amma Allah ya ƙara tsare gaba. Amin ya Allah. Dattawan wurin suka amsa baki ɗaya. Kana aka sallame kowa aka watse, inda mai gari ya sanya aka shiga da Jamilu ɗakin horo aka hukunta shi. Ummita tuni ta kama hannuwan Maryamu sun wuce da su Umma Jummai zuwa gidansu. Baba na biye da su a baya yana ta kaɗa kansa. Tsabagen abun na cinsa a zuciya. Da shigansu tsumagiya baba ya ɗauka ya soma dukan Maryamu. Nan da nan ta ƙure gidan da ihu da kururuwa tana neman agaji. Ran saɓace ce wallahi ni ba za ki ja min abun kunya a garin nan ba. Uban me ya kai ki inda yake da abun har zai haɗa ku? Maryamu ke ba kya jin magana ko? Kina son ma ki fi ƙarfin mutane tunda ma kin ga ina ƙyale ki ba? Na ɗaukar miki, bari in ɗauki mataki a kanki. Haka yake dukanta ma ya riƙe ta gam ya ƙi sakinta. Sai da ta bugu ta bugu lilis sannan ya ƙyale ta. Su Umma suna tsaye cirko cirko babu ma wanda ya ƙoƙarin ƙwatanta don su ma ji suke kamar su haɗu a ci gaba da cin ubanta. Shi kuma yana gamawa ya fita gidan ransa a ɓace. Inna ita ma sanda ma ta ɗauki sanda ta nufe ta tana cewa shegiyar yarinya ma mara jin magana, gwara ma da ya miki duka tunda ma ke ba isa ma a saka ki abu ke ki ba. Ba a isa a saka ki abu ke ba. Kin fi so ki gagare mu a gidan nan ko? Ba a taɓa yin yarinya kamar ki mara jin magana ba. Ko ke kaɗai ce ma yarinya a gidan nan da kullum sai ma kin ɗauko mana magana iye? Ta faɗa tana makure ta sosai tana ja mata gashi. Duk da kuka da ihun da Maryamu take bolma ta ki sakinta. Su Ummita suka zo kwatanta amma inna ta ki sakinta saboda ta kai ta makura. Fushi sosai innan ta yi sai jibgarta take yi kamar ma an aiko mata da jaka. Da ƙyar su Umma suka ƙwace ta ana ta bata haƙuri. Da gudu Maryamun ta miƙe ta shige ɗakin su ta saka sakata tana ta gungujin kuka. Ai wallahi sai na karya ki a gidan nan tunda ma kin ce ma abun da kika tsirfo wa kanki kenan. Har ma in hana ki zuwa inda ma na kika yi niyan zuwa amma ki ce ki nuna min ma ban isa da ke ba ko, to za mu zuba kuwa. Inna take faɗa cikin ɓacin rai saboda ba kaɗan baranta yake ƙololuwan ɓaci. Musamman ma da ta ji abun da ya faru yanzu da a ce ƙaddara ta afka a yi miki abun kunya ya za mu yi.
Shikenan, kin gama zubar mana da mutunci, ba ma da saurin kima a garin nan. Daga Ummita har Umma Jummai haƙuri suke ba wa Inna, saboda ba su taɓa sanin ta ɗauki zafi akan Maryamu ba, duk da ma rashin ji irin nata, to ba ta taɓa ɗaukan zafi irin haka ba. Kullum da akwai abun da take janyo musu, yau kuwa da alama ma ta kai ta makura, tunda dai ta kasa haƙuri ta faɗi magana da baki, tana jin tana huce ita kaɗai, kana gani to ka san ranta ya ɓace. Ƙarshe dai Ummitan ta fita ta yi tafiyarta, ta bar innar a haka tana ta masifa. Sun kasa ba ta haƙuri tunda ma a tunzure take a yanzu, ko me kake faɗa ba shiganta yake ba. Ita ko Maryamu tana ɗaki tana ta kuka, tunda dai ba kaɗan ba ta bugu a hannunsu. Daga ƙarshe ma bacci ne ya kwashe ta a wurin, kasancewar ta mara wahalar bacci. Sai lokacin ne ma ɗis ɗis hawaye ya fara zuba yana fitar mata a kunci. Duk wannan kuka da take sha ba su fita ba, sai yanzu a karan banza da wofi hawaye suka fara fita. Jikin Sharif da sauƙi sosai kamar ba shi ba, har ma ana shirin sallamansa asibiti, likita ya ce ya ɗan zauna na kwana 2 su gama yanayin jikin nashi. To alhamdulillahi, musamman ma yau ya tashi da kuzarinsa sosai, domin kana ganin shi to kaga akwai alamar sauƙi sosai a tare da shi. Yanzu ma suna zaune da shi da Hanif suna ɗan taɓa hira, yake ce masa ma ina wayansa. Hanif ya ce ai tun jiya ma na kashe na ajiye ta, yau ma har ma na fito na koma na ɗauko maka, maybe ma you need it. Ye, miƙo min, ya furta hankali yana gyara zamansa ya zauna sosai. Ciro wayan Hanif ɗin yayi daga aljihun wandonsa ya miƙa masa, sannan ya miƙe kafafuwansa sosai yana saka AirPod a kunnensa, ya mayar da hankalinsa akan wayar tasa. Shi kuma Sharif ɗin tuni ya kunna waya yana jiran ta gama daidaita kanta, kafin wani lokaci saƙonni suka soma shigowa cikin wayansa. Na Hasina ya soma dubawa yana kallo yana murmusawa, duk ƙorafinta akan rashin ɗaukar waya da bai yi ba ne. An kuma daga baya da ta kira sai ta ji wayan a kashe. Cije leɓɓansa yayi yana ɗan lumshe kyawawan idanuwansa tare da buɗe su, ya zuba wa Hanif ɗin idanuwa yana cewa, me yasa ka kashe min waya? Dan ɗago kai Hanif ɗin yayi shi ma yana kallon sa, sai ya ware idanuwa ya ce, to me yasa ma zan bar shi a kunne, tunda dai za a neme ka ai, kuma ka san babu mai amsa wayar nan ya ce ga halin da kake ciki. Numfashi ya ja yana kawar da kan nashi gefe, kana ya soma ƙoƙarin dannawa Hasina ɗin kira. Oh, I forgot. Naga sweetheart ta kira. So ban san ma me zan ce mata ba. That's why na kashe wayan. Maybe ma saboda ita take kake min korafin kashe waya ko? Ya ƙare magana idanuwansa akan ɗan uwan nashi. Shi kuwa Sharif taɓe baki yayi ba tare da ya ce mishi komai ba, saboda ganin ta ɗauki waya sai ya kara waya a kunne yana sauke kafafuwansa a ƙasa tare da zama sosai akan gado. That's why he turning Hanif. Daga can ɓangaren Hasina, ita ta soma magana cikin tsantsan shagwaba wadda ma alaman kuka take, tana faɗin, why did he turn off the phone all this time when she was looking for him and did not see him? I'm so sorry, sweetheart. Wayan ba ta hannuna. Kuka ta fashe da shi tana cewa, no, kana son juya min baya ne dai. And tun kafin ma in yi nisa ka so ma canza min. Me yasa zaka kasa nema na after ka san cewa kiranka kaɗai nake jira? Kowa ya kira ni but ban da kai. And I calling you but you hang up on me. Shiru yayi ya kasa magana saboda yadda yake jin kukan nata yana ratsa shi a cikin zuciya. Sosai yake jin ciwo saboda ganin tana yi masa kuka. Ko kaɗan baya jin daɗi ya ga tana cikin damuwa. Yana shiga matsananciyar tashin hankali, an kuma yanzu ɗin ya kasa magana barantana ma har ya samu bakin da zai rarrashe ta. I'm sorry, sweetheart, I'm sorry. Bana da lafiya ne, that's why. Ya ƙare magana cikin ɗai-ɗai tare da jan numfashi. Lokaci ɗaya sai ta rikice ta tsayar da kukan tana cewa, shi ne ma baka sanar min ba, me ke damunka? Don Allah ka faɗa min, kar zuciyata ta buga. Relax, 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 sweetheart. Na ji sauƙi, na ji sauƙi. Babu komai, ciwon ciki ne kawai. Amma na fi son ki yafe min don ma ba na son ma ranki yana ɓaci har haka, kin ji? Cikin shagwaba ta ce, ai tun farko ma idan ma na san ma baka da lafiya ai ba zan yi maka ƙorafi ba. At least ko text ma ai sai ka yi min. Ba wai kawai ka bar ni ma haka ba. Dole hankali na tashi, kai ma ka san dole hankali na tashi. Murmushi ya yi cike da ƙaunarta ya ce, to shikenan, na yi kuskure amma ba zan sake ba. Ya school ɗin? Alhamdulillah. Amma ka ji sauƙi ko? Ba na son komai ya same ka, hankali na ya tashi. No, ba abun da zai same ni, sweetheart. Na ji sauƙi sosai. An ko dambe ma za mu iya yi da ke tunda ma na fi ki lafiya a yanzu. Dariya take sosai tana taya yana taya ta. Sai ta soma mishi shagwaba tana cewa ita wallahi tana jin garin babu daɗi, kuskuren fuskarsa kaɗai take son ta gani ko hankalinta zai kwanta.
Waye mutu waye dawo, tunda ta sauka ta kasa samun natsuwa, ko fita ta kasa yi. Please da ya mai video call in ganka, I miss you so much. Ta kare magana tana bubbuga kafa tana kukan shagwaba. Ita waye mutu waye dawo, ita inda take waye mutu waye dawo, tana son ayi waye waye da su waye waye da sauransu duka duka. Ni kuma a nan wurin zan dakata, sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya zo ƙarshe, wannan fa ba wai duka ba, wannan wanda nake yi ita ce na tsira ta anan. Sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na nawa kenan? Yawa, na takwas, a kai na bakwai, na bakwai, littafi na bakwai.